Barkanmu da sake dawowa. A yau kuma za mu yi magana akan maɗigan yara. Bari in nuna muku. Yara yawancin su nan idan kuka taɓa za ku ji yana da laushi. Wannan laushin abin da yake nufi a wajen shi ne akwai ƙasusuwa da suke kan yara, kamar ni yanzu haka. Wai za ku ji ƙwan ƙwan ƙwan, saboda me? Ƙasusuwan nan sun riga sun yi maturing. To amma yara san ba haka yake bane. Abin da yasa wajen nan in kuka taɓa nan za ku ji laushi, da kuma nan bayan sa akwai laushi. Dalilin da yasa wajen nan ya haka, saboda idan za su fito kan, kamar yanzu nan ne kwankwason mace, ta haka suke fitowa. To wannan ƙashin yana sa kan ya iya motsewa haka saboda su iya fitowa da kansu. To jama'a, a daina wannan, saboda wajen yana da matuƙar muhimmanci. Bai kamata ana danna shi ba, ana gasa shi, in baya buƙatan wannan. A ɗan dai wanke sama sama shi kenan. Amma yayin da kika ga wajen nan ya kumbura ko kuma ki ga ya shige can ciki, dama yana ɗan shigewa amma kaɗan, ba wai can ciki yake shigewa ba. To lokacin da ya kamata ki ziyarci asibiti. Ba a dinga kwaɓa yara daddawa a nan, ana kwaɓa musu abubuwa, ai ciwon kai gare su. Maɗiga ce kawai dai, ƙasusuwan wajen ba su gama haɗiya ba, shi yasa. Da fatan za a ɗauki darasi. Na gode.